Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin tumfafiya ga lafiyar jikin ɗan adam. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhimman wasu ɓangarori na jikin tumfafiya. Tumfafiya aba ce wacce kusan kowa ya santa, sannan yawancin mutane akan gaya musu cewa ba a son zuwa wurin kasancewar a cewarsu tana da aljanu, amma wasu kuma ba su sani ba a kan cewa tana da matuƙar amfani a jikinsu. Tumfafiya kan fito a wurare daban-daban a wurarenmu, amma mafiya yawanci an fi samunta a daji ko kuma wani kango da ya daɗe mutane ba sa zuwa. Haka zalika mutanen da can sun fi amfani da tumfafiya wajen maganin cututtuka a jikinsu saboda fin mu sanin mahimmancinta. Wannan bidiyo da muka yi muku mun kawo magungunan da wannan bishiya take yi. Ga su kamar haka. Domin magance ciwon haƙori, sai a nemi ganyen tumfafiya mai kyau da fatar lemon tsami, sai a tafasa shi sosai ya tafasu. Wurin tafasawar a zuba ɗan gishiri sai a dinga kuskure baki da shi. Yana maganin ciwon haƙori da wasu cututtuka da dama da ya shafi baki. Rashin ji sanadin wata rashin lafiya, za a sami yalon na ganyen tumfafiya sai a markaɗa shi sosai, a tafasa shi sosai a bar shi ya yi sanyi, sai a tace shi a dinga wanke kunne da shi tsawon sati 2 ko 3 za a samu lafiya da yardar Allah. Domin magance basir mai tsiro, za ku samu ganyen tumfafiya ku shafa man shafawa a jiki, sai ku kara shi a wuta ya ɗan yi zafi, sai ku dinga dannawa a dubura inda ciwon ya fito. Domin magance ciwon makero, ana ɗiga ruwan tumfafiya wanda idan an ciro ganyenta za a ga yana fitar da wani farin ruwa. Za a samu mai ciwon makeron sai a kankare ya ɗan fara jini, sai a ɗiga wannan farin ruwan a kai. Za a dinga yin haka duk bayan kwana 2 ko 3. Mai tarin fuka da na asma, za a samu ganyen tumfafiya sai a shanya shi ya bushe, sai a dinga yin turare da shi. Domin gyaran fata, za ku samu ruwan tumfafiya farin nan a haɗa shi da man kaɗai sai a gauraya shi baki ɗaya, a dinga shafa su duk lokacin da aka yi wanka, ma'ana ya zamana kamar man shafawarku. Yana maganin cututtuka na fata kamar ƙaiƙayin jiki, ƙurajen jiki. Za a shafa a inda ƙurajen jikin suke. Domin magance wani ɓangare na jiki da ya mutu ko yake gab da mutuwa, za ku samu ɓawon tumfafiya ku shanya shi ya bushe sosai, sai ku samo kitson damo a haɗa shi kamar man shafawa, a dinga shafawa a wurin matsalar. Domin magance tsutsar ciki, ku nemi furen tumfafiya sai ku niƙa shi ya niƙu, sai a tafasa shi ya tafasu, sannan sai a tace shi. Ku samu zuma mai kyau a zuba a ciki a dinga sha. Domin maganin mayu, sai a samo furen tumfafiya a buɗe cikinta, akwai wani ƙwallo sai a cinye shi duka. Allah ya sa mu dace, amin. Ku yi sharing don Allah domin sauran jama'a su amfana.